Rundunar sojojin Pakistan sun fara ƙoƙarin ƙalubalantar sararin samaniyarsu da duk abin da zai faɗo mata daga India. 'Yan uwa, Pakistan ta fito da sabon air defense system wanda ba taɓa sanin cewa ta mallake shi ba. Ta fara amfani da wannan air defense system, wato makaman tsaron sararin samaniya. A cikin ƙasa da awa 3 aka yi wannan operation ɗin aka ƙare, amma ga abin da sakamakon hakan ya bayar. Ƙasar Pakistan ta yi nasarar kakkaɓo wani babban jirgin yaƙi na helicopter wanda ake kira da suna AH-64 Apache. Kai da ganin wannan jirgin ka san an kawo shi ne domin a ɓarar da al'umma. Sojojin Allah na Pakistan waɗanda suke bakin iyaka sun yi amfani da wannan bindigar ta kakkaɓo jirgin sama, sun ragargaje wannan jirgi. Kimar kuɗin wannan jirgi ya kai dala miliyan 13. Gwari-gwari, 'yan uwa, a naira za ku fi ganewa, shine ka ce naira biliyan 20 ko ka ce naira miliyan 20,000 da miliyan 883 da dubu 980 shi ne kuɗin da ake sayar da wannan jirgi wanda Pakistan ta ragargaje. Iya ɗauke da mutane guda shida a cikinsa. Wannan shine ɓarna ta farko. Ɓarna ta biyu da ƙasar Pakistan ta yi, akwai wani drone, ma'ana jirgi mara matuƙi, wanda ake ce da shi H900. Shi ma wannan drone, 'yan uwa, an yi awon gaba da shi, an tarwatsa shi. Ƙima kuɗinsa ya kai dala miliyan 20. Shi ma bari in yi gwari-gwari da naira. Naira biliyan 32 da miliyan 129 da dubu 148 da naira 800 shi ne kuɗin da aka tafka wannan mummunar asara. Indiya ta yi wannan asara. Sai mu tafi abu na uku. Ƙasar Pakistan ta yi nasarar kakkaɓo wani jirgi fighter jet mai suna Su-30 ƙirar Rasha, wanda Rasha ta siyarwa da Indiya a shekarun baya. ‘Yan uwa, kun san adadin kuɗinsa? Kuɗin wannan jirgi yana kamawa daga dala miliyan 50 duk guda ɗaya. Wannan jirgi shi ma mallakar ƙasar Indiya, Pakistan sun tarwatsa shi. Kimar adadin wannan kuɗi a naira, dala biliyan 80 da miliyan 322 da dubu 872. ‘Yan uwa, sai mu tafi abu na huɗu. Akwai wani hatsabibin jirgi, idan ka gan shi kamar ya ci babu. Wannan jirgin ana ce da shi MiG 29. Wannan jirgi fa iya daga cikin manya-manyan jiragen da duniya take takama da shi. Amurka ke takama da shi. Idan ka ga wannan jirgin kamar ya ci babu, yan uwa. Idan mutum yana son ganin hoton wannan jirgi, ya rubuta sunansa MiG 39, 29, da ya rubuta ya tura Google, hoton zai fito, zai gan shi. Za ka san kala aikin da aka yi, domin kai da ganin wannan jirgi, abin nan da Bahaushe ke cewa, kai da ganin kura ka san ta ci mutum. Sai ma kun ji kuɗinsa sannan za ku tabbatar da cewa lalle jirgin nan bala'e ne. Yan uwa, kuɗin wannan jirgi da ake sayar da shi, ana sayar da shi dala miliyan 238. Kun ga zai sai kamar Su-30 guda biyar kenan shi kaɗai. Su-30 ƙirar Rasha wanda Najeriya ma an ce tana da shi. Shi kaɗai kuɗin wannan jirgin MiG zai iya siyan guda biyar. Kuɗinsa shi kaɗai dala miliyan 238. A naira kuɗinsa ya kai dala biliyan 382 da miliyan 336 da dubu 870 da 720. Shi ma wannan jirgi mallakar Indiya an tarwatsa shi, yan uwa. Mu tafi abu na biyar. Hari mafi muni da Pakistan ɗin suka kai wa Indiya ta hanyar kakkaɓo musu manya-manyan jiragensu masu matuƙar haɗari, wanda masana suna cewa a yanzu haka Indiya ba ta da sama da wannan jirgin. Wani jirgi ne ana kiransa da suna Dassault Rafale. Shi kuma wannan jirgin ya ɗara MiG 29 haɗari, duk kala haɗarinsa. Wannan jirgi Dassault yana iya kutsawa cikin shingen tsaro, kuma waɗannan jirage guda uku an turo su ne lokacin da aka harbe helicopter nan, aka harbe wancan drone ɗin wato H9, aka harbe Su-30, aka kuma harbe MiG 29. Duka an ga an harbe su, to sai aka ɗauko raba gardama. Aka turo su guda uku don kawai su yi feshi, saboda yanzu dole ne a kare kima, tunda an yi harin duniya na kallo, dole ne ko ta yaya a san yadda za a yi a buga wa dai Pakistan wani abu, saboda kada kuma garin Allah ya waye a ji kunya. An ɗauko waɗannan jirage ne, ajiyar can ƙasa ce, ba a fito da su sai yaƙi yayi yaƙi. Amma saboda kare mutunci da kare kunya, India ta yanke shawarar fito da waɗannan jirage masu tsananin tsada. Wannan jirgi Dassault Rafales, kowane guda ɗaya kima kuɗinsa tana kamawa daga dala miliyan 288 kowane guda ɗaya bayan uwa. Wayannan jirage guda uku sun taho domin su yi harin huce takaici da kuma kare daraja da kima da kuma sunan ƙasar India, tare da kare ƙawancen Amurka da Isra'ila da kuma ƙasashen Europe, kar a ce sun faɗi baki ɗayansu. Wannan hari ko ma ya za a yi za a yi shi, saboda zance ne kuma yanzu ba na yaƙi ba, zance ne na kare daraja da mutunci. Wayannan jirage suna tsallaka iyakar India da Pakistan, suna daidaita a cikin ƙasar Pakistan a sararin samaniyarta. Ƙasar Pakistan ta kunna wani sabon air defense system. Wallahi duka ne, 'yan uwa, suka tarwatsa wayannan jiragen guda uku lokaci guda. Wannan al'amari ya girgiza duka duniya. Dukkanin masu lissafe-lissafen harkar yaƙi gaba ɗaya an rikita kwakwalwarsu a jiya. 'Yan uwa, kowane ɗaya fa dala miliyan 288. Idan ka buga su uku wanda aka yi asararsu, za ka ga akwai dala miliyan 864. 'Yan uwa, idan aka buga wannan lissafi a naira fa, kuɗin ma na gashin tinkiya ne. Iya waɗannan jiragen guda uku kaɗai da aka rusa, a lissafin naira sai an kashe tiriliyan 1, naira tiriliyan 1 da biliyan 387 da miliyan 971 da dubu 228 da naira 160. Duka ɗaya a cikin abin da bai wuce minti 1 zuwa minti 2 ba an zubar da wannan dukiya. ‘Yan uwa, idan muka lissafa kuɗaɗen wayannan jirage guda biyar ko shida da aka tarwatsa, adadin kuɗin ya kama dala biliyan 1 da miliyan 185. Idan mun buga wannan adadi a kan naira, zai kama naira tiriliyan 1 da biliyan 904 da miliyan 686 da dubu 50. Wannan duka ɓarnar, ‘yan uwa, ta faru ne tsakanin awa 2.5 zuwa awa 2 da minti 40. An yi an ƙare. Wani ɗan uwa zai ce ai, to ai sun kashe mana mutane, sun kashe mana rayuka, sun ruguza mana masallaci, mu kuma wannan lissafin dukiya kawai ka bamu. Amsa ta anan shine duk jiragen nan babu wanda yake tafiya da kansa banda ƙwaya ɗaya. Shine wanda na ce muku, wato H900 ɗin nan, jirgi ne mara matuki, sarrafa shi ake yi. Amma duk ragowar jiragen nan mutane ne a ciki, yan uwa. Sannan bayan kora waɗannan jirage da kuma tarwatsa su da aka yi, ƙasar Pakistan ta tura manya-manyan missiles ɗinta don ta kai wa sojojinta da suke bakin iyaka agaji, inda gaba ɗaya ta tarwatsa brigade headquarter ɗin sojojin India da ke Kashmir baki ɗayansa. Kun ga kuwa akwai dandazon dubin dubatar sojoji a wannan gurin, domin guri ne da ake lafka yawan sojoji, kuma dama lokacin yaƙi ne, an yi reinforcement. Kun san lokacin da Indian ta rika jibge sojojinta a wannan guri, to brigade ɗin gaba ɗaya suka tarwatsa da manya-manyan missiles ɗinsu. Kun ga anan, yan uwa, yaƙin yayi kama da irin yaƙin Iran. Ana kashe civilian da farar hula, su kuma suna kashe soja. Wannan shine ka'idar yaƙi. Farar hula wanda bai san abin da aka yi ba, bai kamata a kashe shi a halin yaƙi ba. Su kuma sun hara farar hula suna zaman zaman su, ba su yi kowa laifi ba, ya kamata su kai wa sojoji hari, amma sai suka kai wa farar hula munanan hare-hare kamar yadda na gaya muku. Saboda haka da su da Yahudawa, dama Yahudawan ne duka suke lissafa masa me za su yi, kuma da harin abu ɗaya ne. Gaskiyar magana, kamar yadda na sha faɗa a baya, kamar yadda duk muka sha wannan magana, shine wannan yaƙin na duniya zai canza kama, tasirin addini zai faɗa a cikinsa, kuma zai kasance da ƙarshe ma ya zama faɗan addini baki ɗaya. Saboda babban abin takaicin Yahudawa shine addini, ba su da makiyin da ya wuce wannan addini. Kai musulmi a wurinsu kai ne babban makiyinsu, kuma kai ne legitimate target ɗinsu. Ta kowane ɓangare sun hare ka, ko ka gane ko baka gane ba, ko ka sani ko baka sani ba, a lissafe kake a hannunsu, kuma lokaci suke jira domin su afka maka. ‘Yan uwa, wannan shine babban abin kunyar da Indiya ta aikata. A gefe guda kuma za mu iya cewa nasarar da Allah ya bawa addinin Musulunci. Duniyar Musulunci tana ƙara ƙarfi, kuma wannan ya tabbatar da 'yan uwantakan Musulunci. Amurka, Isra'ila, ƙasashen Europe da taimakon Larabawa su ne suke ɗaukar nauyin wannan yaƙi na farko, ma'ana hannun Indiya kenan. Shi kuma hannun Pakistan, ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Rasha da kuma China su ne a wannan hannu na biyu. To al'amura fa sun fara buɗewa, ‘yan uwa, duniya tana ta ɓarewa. A hankali a hankali, wannan darewar za ta riƙa sauka har ƙasa, wannan tsagar za ta riƙa sauka har ƙasa, za ta zo mana har cikin unguwanni, har cikin garuruwa, har cikin ƙasashe, sai ta ɓara. Kowa sai ya san a wani ɓangare yake, kuma kowa sai ya san dalilin da yasa yake goyon bayan ɗan uwansa. Sannan wannan yaƙi zai gabza ta yadda idan an samu nasara, wasu za su yi murna, wasu za su yi farin ciki, kamar yadda jiya muke cikin farin ciki da yau da abin da Allah Subhanahu wata'ala ya mana.